Abin da na fahimta a matsayin shine gaskiya da na san ina da hujja akai Qur'ani da hadisi, ba kage zan yi ba, ƙarya zan yi ba. Billahi lazi ban jin tsoron in faɗa, kowa zan sabawa. Ba ruwana da ka ɓata rai ba ka ɓata rai ba. Muna tare shekara 15, mun yi izala tun ta da mai zafi, yanzu ana mai sanyi, ana wane ne, ba abin da ya shafe ni da kai. Billahi lazi ba ruwana wai da in faɗa da abin da ya zai ma daɗi. Me zan faɗa in fita a gaban Allah yau mai kumun nasu da rabbil alamin shine a gabana. Kai kabbara ba kai kabbara ba, oho, ka ji daɗi ka ji haushi, kai ta shafa. Ni ba abin da ya shafe ni, ba abin da aka taɓa yi wanda zan je wai in kwanta a barci in yi minti 20 ban yi bacci ba. Da na ɗora kaina akan fulo minti 20 ina son bacci zan yi, ko da rana ko da daddare. Wani daga cikin abin da nake wa Allah godiya, wani abu baya tsaya mun a rai. Zan faɗe shi in lokaci in wani yayi zafi, kai ma sai ka ƙyale shi. Lokacin da yake tsammanin zaka yi sai ka ƙi, sai wata rana kawai an gangaro aya sai ka yi zafin ka cashe ka wuce. Allah ya sani ba dan shi kake ba, dan da dan shi kake daga lokacin da ya sai kai, amma sai da ka bari munasaba ta zo, ko daga nan zuwa shekara ɗaya ne. A jira, ba tafsiri ake ba, a zo kan ayar kuma ya ji. Me sai ka ansa yau, me sai ka rama yau? Ai ba so kake ka rama ba, huta haushi ba ne ba. Sai ka bari sai an zo kan ayar, wata rana sai karatu ya zo ko wani babu ya zo cikin kitabun tauhidi. Abin da na fahimta a matsayin shine gaskiya da na san ina da hujja akai Qur'ani da hadisi, ba kage zan yi ba, ƙarya zan yi ba. Billahi lazi ban jin tsoron in faɗa, kowa zan sabawa. Ba ruwana da ka ɓata rai ba ka ɓata rai ba. Muna tare shekara 15, mun yi izala tun ta da mai zafi, yanzu ana mai sanyi, ana wane ne, ba abin da ya shafe ni da kai. Billahi lazi ba ruwana wai da in faɗa da abin da ya zai ma daɗi. Me zan faɗa in fita a gaban Allah yau mai kumun nasu da rabbil alamin shine a gabana. Kai kabbara ba kai kabbara ba, oho, ka ji daɗi ka ji haushi, kai ta shafa. Ni ba abin da ya shafe ni, ba abin da aka taɓa yi wanda zan je wai in kwanta a barci in yi minti 20 ban yi bacci ba. Da na ɗora kaina akan fulo minti 20 ina son bacci zan yi, ko da rana ko da daddare. Wani daga cikin abin da nake wa Allah godiya, wani abu baya tsaya mun a rai. Zan faɗe shi in lokaci in wani yayi zafi, kai ma sai ka ƙyale shi. Lokacin da yake tsammanin zaka yi sai ka ƙi, sai wata rana kawai an gangaro aya sai ka yi zafin ka cashe ka wuce. Allah ya sani ba dan shi kake ba, dan da dan shi kake daga lokacin da ya sai kai, amma sai da ka bari munasaba ta zo, ko daga nan zuwa shekara ɗaya ne. A jira, ba tafsiri ake ba, a zo kan ayar kuma ya ji. Me sai ka ansa yau, me sai ka rama yau? Ai ba so kake ka rama ba, huta haushi ba ne ba. Sai ka bari sai an zo kan ayar, wata rana sai karatu ya zo ko wani babu ya zo cikin kitabun tauhidi. Abin da na fahimta a matsayin shine gaskiya da na san ina da hujja akai Qur'ani da hadisi, ba kage zan yi ba, ƙarya zan yi ba. Billahi lazi ban jin tsoron in faɗa, kowa zan sabawa. Ba ruwana da ka ɓata rai ba ka ɓata rai ba. Muna tare shekara 15, mun yi izala tun ta da mai zafi, yanzu ana mai sanyi, ana wane ne, ba abin da ya shafe ni da kai. Billahi lazi ba ruwana wai da in faɗa da abin da ya zai ma daɗi. Me zan faɗa in fita a gaban Allah yau mai kumun nasu da rabbil alamin shine a gabana. Kai kabbara ba kai kabbara ba, oho, ka ji daɗi ka ji haushi, kai ta shafa. Ni ba abin da ya shafe ni, ba abin da aka taɓa yi wanda zan je wai in kwanta a barci in yi minti 20 ban yi bacci ba. Da na ɗora kaina akan fulo minti 20 ina son bacci zan yi, ko da rana ko da daddare. Wani daga cikin abin da nake wa Allah godiya, wani abu baya tsaya mun a rai. Zan faɗe shi in lokaci in wani yayi zafi, kai ma sai ka ƙyale shi. Lokacin da yake tsammanin zaka yi sai ka ƙi, sai wata rana kawai an gangaro aya sai ka yi zafin ka cashe ka wuce. Allah ya sani ba dan shi kake ba, dan da dan shi kake daga lokacin da ya sai kai, amma sai da ka bari munasaba ta zo, ko daga nan zuwa shekara ɗaya ne. A jira, ba tafsiri ake ba, a zo kan ayar kuma ya ji. Me sai ka ansa yau, me sai ka rama yau? Ai ba so kake ka rama ba, huta haushi ba ne ba. Sai ka bari sai an zo kan ayar, wata rana sai karatu ya zo ko wani babu ya zo cikin kitabun tauhidi. Abin da na fahimta a matsayin shine gaskiya da na san ina da hujja akai Qur'ani da hadisi, ba kage zan yi ba, ƙarya zan yi ba. Billahi lazi ban jin tsoron in faɗa, kowa zan sabawa. Ba ruwana da ka ɓata rai ba ka ɓata rai ba. Muna tare shekara 15, mun yi izala tun ta da mai zafi, yanzu ana mai sanyi, ana wane ne, ba abin da ya shafe ni da kai. Billahi lazi ba ruwana wai da in faɗa da abin da ya zai ma daɗi. Me zan faɗa in fita a gaban Allah yau mai kumun nasu da rabbil alamin shine a gabana. Kai kabbara ba kai kabbara ba, oho, ka ji daɗi ka ji haushi, kai ta shafa. Ni ba abin da ya shafe ni, ba abin da aka taɓa yi wanda zan je wai in kwanta a barci In yi minti 20 ban yi bacci ba. Da na ɗora kaina akan fulo minti 20 ina son bacci zan yi, ko da rana ko da daddare. Wani daga cikin abin da nake wa Allah godiya, wani abu baya tsaya mun a rai. Zan faɗe shi in lokaci in wani yayi zafi, kai ma sai ka ƙyale shi. Lokacin da yake tsammanin zaka yi sai ka ƙi, sai wata rana kawai an gangaro aya sai ka yi zafin ka cashe ka wuce. Allah ya sani ba dan shi kake ba, dan da dan shi kake daga lokacin da ya sai kai, amma sai da ka bari munasaba ta zo, ko daga nan zuwa shekara ɗaya ne. A jira, ba tafsiri ake ba, a zo kan ayar kuma ya ji. Me sai ka ansa yau, me sai ka rama yau? Ai ba so kake ka rama ba, huta haushi ba ne ba. Sai ka bari sai an zo kan ayar, wata rana sai karatu ya zo ko wani babu ya zo cikin kitabun tauhidi.